Wannan dama kuma mun yi farin ciki da yadda kuka zauna a nitse kuke jin bayanin nan. To kuma dama banda maganar sankaran mama, za mu kuma ɗaukar wani nau'in, saboda duk nan 'ya'ya mata ne mu. Dama mu damuwar mu biyu ce, mama da gaba. To mun gama nau'in sankaran mama, yanzu za mu dawo nau'in al'ada, yadda ya mace ya kamata a mahanga ta likitanci za ta kula da kanta in tana al'ada, saboda yawanci ana samun damuwa, kuma yawanci yana zuwa da rashin kulawan nan. Yayin da mace take al'ada, duk ƙofofin jikinta, kamar yadda dai a Musulunci aka faɗa, duk wata ƙofar jikinta a buɗe take. To an buɗe ta ne, kuma wannan hanya ce ta ba abin da ba zai shiga ba. To ana buƙatar, a Musuluncin an riga an faɗa, kuma ba zai taɓa cin karo da shi likitancin ba zai ci karo da Musulunci ba. Hakan yake, daga can ɗin muka samu likitocin, daga Musuluncin muka samu, kawai ɗorawa muka yi a kai. To shine za a yi muku bayani. Dr. Hannatu ita kuma ƙwararriyar likita ce ta gynae, ita ma daga Muhammadu Abdullahi Wase Teaching Hospital, za ta yi muku bayani akan kulawa a yayin da mace take al'ada. Bayan ita kuma akwai ƙwararriyar likita ita ma ta gynae, Dr. Fatima Muktar, ita kuma za ta yi muku akan sankarar bakin mahaifa. Amma ba za mu tsawaita ba saboda akan na maman muke, amma saboda mun samu dama ne na mu ƙara fahimtarwa. Kuma dama waɗannan mu dai a mata mu shine damuwanmu, kuma ma dai su ne macen, a wannan su ne macen dama, in ba ka da su kuma ai kuma ka samu wani sunan. To shi yasa yau muka za mu yi amfani da wannan damar mu ga mun taɓa waɗannan fannukan, mu ga cewa mun fahimtar da ku, wanda ya sani an tunatar da shi, wanda bai sani ba an fahimtar da shi, wanda ya sani bai fahimta kuma ba ya samu fahimta. To yanzu zan kira Dr. Hannatu don ta muku bayani.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yadda kuka ji, sunana Dr. Hannatu Nuhu, a ƙwararren likita ce a ɓangaren mata, gynae kenan. So yau za mu yi magana akan menstrual hygiene, shine tsaftar mata a yayin da take jinin al'ada. So abubuwan da ya kamata ku sani su ne: menene shi jinin al'ada? Sai kun gane menene jinin al'ada sannan za ku san mahimmancin tsafta. So ya kamata mata matasa da manyan mata su san menene jinin al'ada. So shi jinin al'ada halitta ce, ba cuta ba ce ba, halitta ce na mata. So kowane wata jikin mace yana samun canje-canjen yanayi da in aka samu al'ada muke kira menstrual cycle, maybe ta samu ciki ko kuma akasin haka, shine jinin al'ada yake zuwa. So shi jinin al'ada aƙalla mata za su iya yi a kowane kwana 28, amma wasu za su iya yi kwana 21 zuwa 35. Ƙasa da haka matsala ce, sama da kwana 35 matsala ce shi ma, so sai a zo asibiti a duba. Menene mahimmancin tsafta a yayin lokacin jinin al'ada? Yana da matuƙar mahimmanci yayin da mace ta fara jinin al'ada ta kula da kanta, saboda in ba haka ba cututtuka za su faru. Za ta iya samun cuta na mafitsara ko kuma cuta na ɓangaren halittar haihuwa daga bakin mahaifa. Cuta zai iya yin sama ya shiga mahaifa, ya shiga bututun mahaifa, ya shiga ma mararta gaba ɗaya. Kun ga wannan akwai matsala kenan. Za ta iya samun matsala da samun ciki ko da wasa da al'ada ko wani jinin al'ada ko makamancin haka. So menene ya kamata mata su yi a yayin da suke jinin al'ada? Ya kamata duk Mace da take jinin al'ada tana da abin da za ta tsane wannan jinin al'ada. Akwai abubuwa da yawa, mun san audugan mata ko ƙunzugu, ko wasu suna amfani da tampon a ciki ake sawa, ko kuma akwai menstrual cups. Wannan yawanci a garuruwan da suka ci gaba suke amfani da wannan, amma mu yawanci nan muna amfani da pad, auduga kenan. So wannan audugan ya kasance tana canja shi kowane awa 4 zuwa 6. Kar ta bar shi ko bai jike ba, ta cire shi, saboda jini yana iya sa ƙwayan cuta su ƙaru kuma su wuce su shiga cikin mararta. Kuma shi audugan bai kamata a ce yana da turare a ciki ba, saboda wasu za ki ga suna reacting, za su iya samun ƙuraje in sun using wannan audugan, ko kuma su ta ƙaiƙayi, ko kuma su ta zubar da farin ruwa. So dole sai an kula da audugan, kalan audugan da ake amfani da shi. An fi so a yi amfani da audugan da in aka yi amfani da shi za a cire, amma saboda matsalolin rayuwa wasu ba su da wannan kuɗin da kowane wata za su yi amfani da auduga. So da haka za yawanci iyayenmu da suna amfani da kamar zani ko wani abu haka. So dole sai an kula da wannan. So shi yana da hatsari sosai saboda jini, maybe yanda ake wankewa ba a wankewa da kyau. So ya kamata in ta gama amfani da wannan zanin ta samu ruwa, ruwan sanyi, ta sa gishiri, ta ɗan jiƙa shi kafin ta wanke. Amma in ta sa ruwan zafi, wannan jinin danƙarewa zai yi a jikin zanin. So amma mafi akasari an fi so a yi amfani da pad wanda in kika sa za ki cire. Sannan na biyu, ana so mace ta samu inda za ta yadda wannan audugan a cikin sirri. So shi yasa ya kamata irin makarantu ko wajen aiki su samu wajen da irin mata za su ringa shiga suna amfani da wannan abubuwan. In ba ta samu wannan abubuwan ba, za ta ƙi zuwa makaranta ko zuwa aiki, kuma wannan zai iya damunta. Sannan in mace tana cikin al'ada, ya kamata tana wanka aƙalla sau biyu a rana, saboda wannan al'ada jini yana da ƙarni sosai. In ba haka ba, mace za ta ta wari duk inda ta shiga, kawai wari zai ta tashi. So ya kamata aƙalla ta ringa wanka sau biyu a rana. Sai kuma ta samu sabulu mara ƙanshi da ruwa tana wanke gabanta. In ta kafin ta wanke gabanta, ta wanke hannuwanta. Bayan ta yi amfani da banɗaki ta canja audugan, shi ma ta wanke hannunta da sabulu da ruwa. Sannan ya kamata duk mata su sani underwears kamar pants da za ta yi amfani da shi, ta samu wanda lokacin al'ada za ta ringa amfani da su. Kar ta ringa amfani da shi ko yaushe, ta san wannan na al'ada ne. Kuma ya kamata cotton, shi cotton baya sa gumi. So wannan gumin yana iya sa infection in ka sa mai roba roba, underwears mai roba roba. So ba a son amfani da wannan, so an fi son amfani da mai cotton. Sai kuma mata ya kamata su ringa motsa jiki, yana da kyau yayin da take al'ada, shi ma yana da kyau saboda ta zauna a cikin lafiya. Me mahimmancin kula da tsafta a yayin da mace take al'ada? Yana da mahimmanci saboda in bata kula da lafiyarta ba, za ta iya samun cututtuka, kuma wannan cututtukan daga infection na mafitsara ko na mara har zai iya sa ta ta samu matsala wajen haihuwa, saboda al'auran mace a buɗe yake, komai zai iya shiga ta waje har ya tafi ciki, har cikin mararta gaba ɗaya. So yana da mahimmanci, duk matsalolin rashin haihuwa da matsalolin al'ada duk daga wannan yake farawa. So dole yana da mahimmanci mata su kula da lafiyarsu. Sai kuma in mace in ta kula da lafiya, ta kula da tsafta yayin al'ada, zai sa ta za ta ringa ganin ƙimarta, kuma zai inganta rayuwarta. Saboda in mace ba ta kula da kanta lokacin al'ada, duk za ta ta wari, ba za ta so ta shiga mutane ba, Makaranta ma ba za ta je ba, so kin ga ba za ta samu ilimi ba, aiki ma ba za ta iya zuwa ba. So yana da mahimmanci mata da matasan mata su san menene ma al'ada, ya za ta kula da kanta in ta ga al'ada ya wuce misali. Kamar normal ranakun da take yin al'ada shine kwana 2 zuwa kwana 7, ko kuma a kowane wata zai iya zuwa kwana 28, ko kuma wasu suna iya samun al'adar kowane kwana 21, wasu kuma zai kai 35. In ya wuce wa'annan, matsala ce. So ya kamata kowa ya sani. Kuma yanzu duk waya akwai applications da za ka iya tracking al'ada. So ya kamata duk amfanin waya kenan, ba wai a ta TikTok ba ko wani wannan. Ki downloading, is free, za ki ga yaushe na fara al'ada, so da ki sani, ba wai sai kin tafi makaranta ba jini ya zo ya bata jikinki. Kin san ga lokacin da zai zo. So koyaushe kina da auduga a cikin jakanki. Zan iya tunawa mamata kullum tun kafin da fara al'ada, kullum in zan je makaranta boarding school, sai ta sa mun pad, ta jin kunya, ita ce ni ki ƙyale ni, ba na son pad ɗin nan. So mata, ku dinga koya wa yaranku amfanin pad, me al'ada ba cuta bane ba, gaskiya halitta ce. So na gode sosai.
Yau jazakallahu khair, Allah saka da alkhairi.